Bismillahirrahmanirrahim. In ba ni kashi na biyar. Gyara zaman kujerar motan yayi, ya ɗan kwantar da kujerar, ya rungume wayan sosai a ƙirjin shi yana tunanin ɗan uwan shi. Shi karan kanshi he is missing him. He miss his twin brother so much. Tunane-tunane ya dinga yi har wani irin bacci mai daɗi ya gaba da shi a cikin mota. Kiran sallar asubahi da ya ji ya tayar da shi daga baccin da ya awon gaba da shi. A hankali ya buɗe ido, gabaki ɗaya ji yayi duka jikin shi na mai ciwo. Yana kallon inda yake ya tuna a cikin mota ya kwana. Ɗan gajeren tsaki ya buɗe motar ya fito ya rufe ya fita daga asibitin ya tsallaka titi dan masallacin yana ta ɗayan side of the road ɗin. Sai da ya jira rana ta fito ya sake raka'a biyu sannan ya fito daga masallacin. Wani ɗan mini supermarket da ke gefen mosque ya shiga ya sai brush da toothpaste ya fito ya tsallako ya dawo cikin asibitin yana tafiya a hankali. Yayi wani irin kyau yana lumshe ido alamun bacci bai ishe shi ba. Shigowa cikin asibitin yayi ya hanyar ɗakin da aka kwantar da ita. Da sallama ciki-ciki ya buɗe ƙofar ɗakin da take. Babu kowa a ɗakin sai ma gadonta da aka gyara. An yi mopping tiles ɗin ƙasa sun bushe sai sheƙi suke. Ƙarasawa ciki yayi yana ƙara bin ko'ina da kallo, ya ja kujeran ya zauna yana kallon TV ɗakin da ya ga an kunna yana tashar CNN. Ƙaran buɗe ƙofar bathroom ya sa ya ɗago kai da sauri. Wata nurse ce daban ta fara fitowa daga kallon cikin tana kallon cikin bayin. Shi ma ƙofar bayin ya tsare da ido ya ƙosa ya ganta. A hankali ta fito kanta a ƙasa tana wasa da ƙumbunan hannunta da suka yi wani irin haske. Kana ganin ta ka san wanka tayi, an bata doguwar riganta da aka wanke mata a laundry ta saka. Ya mata kyau sosai, fuskar ta babu komai, looking natural. Kanta babu ɗankwali dan nata tun a ruwa ya ɓata. Ƙafafunta na cikin wani white slippers da suka bata ta sa. Tayi wani irin kyau a cikin sea blue gown ɗin kamar wata amarya. Tunda ta fito idanun shi ke kanta baya ko ƙifta ido har ta ƙaraso wajen gadon, ƙafafunta na harhaɗewa. Ji take kamar za ta faɗi. Nurse ɗin ce ta kalle shi ta ce, "Good morning, sir." Gyaɗa mata kai kawai yayi ba tare da ya ce komai ba. Ta kalle ta yanda ta tsaya bakin gadon tana wasa da ƙumbunan har. "Ki zauna, magani zan baki." A hankali ta zauna kamar wacce ke tsoron zama akan gadon. Ɗaukan magungunan ta yi, nurse ɗin ta bata ta sha da ƙyar, sannan ta ɗau kofi da asibitin suka haɗa mata suke haɗa ma patient ɗinsu. Da yake a rufe yana da zafi sosai ta bata ta ce, "Finish it, okay?" Gyaɗa mata kai ta yi, hakan ya sa ta yi murmushi ta kalli Abid da ke kallon ta kamar zai cinye ta, ta ce, "Sir, your wife is very beautiful." Wani irin murmushi yana kallon fuskar nata har da ɗan kaɗa ƙafa ya ce, "Oh yeah, she is right jewel." Da sauri ta sa hannu tana sosa idonta, ko kaɗan bata jin daɗin yadda suke ta kallon ta. Bata da ɗankwali, bata da hijabi, take kamar ta nutse a ƙasa saboda kunya. Murmushi nurse ɗin ta yi da ke kallon ta tace, "Shy shy." Ta kalli Abid ta ce, "Doctor is coming. He will examine her first before discharging her. Dama you have cleared all the bill. Babu abin da zaka biya kuma kawai sallaman ki zai yi." Gyaɗa mata kai ya sake yi ba tare da ya ce mata komai ba. Ta juya ta fita daga ɗakin ta rufe musu ƙofa. Juyo da kai yayi ya kalle ta yanda har lokacin take riƙe da cup ɗin kofi sai sunar da kai take yi. A hankali ya tashi daga kan kujeran ya matsar da kujeran baya yayi kneeling a ƙasa a gabanta har ƙafafunta na gogan ƙirjin shi. Da sauri ta ɗaga kanta ta zaro ido cike da tsoro. Murmushi ya mata ya zare cup ɗin kofi daga hannunta ya ajiye akan side drawer yana kallon fuskarta. Hannunta ya kama a hankali kamar yana kama ƙwai. Da sauri za ta fisge hannunta ya riƙe gam da sauri. Yana girgiza mata kai ya ce, "No, please." Ya yi magana yana kama ɗayan hannun yana kallon fuskarta, ita ma shi take kallo, ƙirjinta na wani irin bugawa, idanunta sun cicciko da ƙwalla. Murya can ƙasa ya kira ta, "Amatullah." Marmar ta da idanunta da ke shirin fitar da ruwa. A hankali ya ce, "Your brother on his way to come and pick you and I don't want you to go ba tare da na bayyana miki sirrin da ke raina ba." Shiru yayi yana kallon ta, ita ma shi take ta kallo. He could feel yanda ƙirjinta ke bugawa daga veins ɗin hannunta. Ƙara kwantar da murya ya ce, "I love you, Amatullah." Wani irin bugawa da ƙirjinta ya sa ta fashe da kuka sosai don ko kaɗan ta tsani soyayya. Ita babu ma abin da ta tsana irin aure. Tsoron maganan aure ma take barin ma soyayya. Ko wannan ma da ya ganta haka sa'a ya ci ba ta da lafiya kuma bata san ina take ba. Da tuni ta san yadda ta yi ta saɓe. Hannunta ya ɗan matsa yana kallon yadda take kuka da muryanta da ta yi rauni sosai. Ya ce, okay, da muryar shi da ta yi rauni sosai ya ce, "I just saw you jiya and I'm completely blown away. I love every single thing about you, Amatullah, tun kafin ma ki buɗe ido. The way I'm connected to sunrise tun ina yaro. I have always said maybe akwai wani abu da Allah ya tanadar mini a irin lokacin ne. When I was small, na sha mafarki na tsinci my Joel a cikin ruwa. Ashe haka ne. The first time I saw you was da yamma. The first I saw you a cikin ruwa ne, your face was glittering, yana wani irin haske as bright as the moon a cikin ruwan nan. And right there, just right there, na san you are mine. Na san you are the one. Deep down I felt this force of attraction that keep pulling me towards you. I fell for you the very first time I set my eyes on you. Please, Joel, I know you are not married 'cause you don't look married. Will you give me that honor to become your life partner? Za ki aure ni, my Ama? A tsorace tana kuka sosai ta shiga girgiza mai kai. Shiru ya ɗan yana kallon yadda take kuka tana girgiza kai a hankali kamar wanda ke tsoronta. Ya ce, "I have your mom's number. In kina tsoron faɗa musu ne, na kira na faɗa mata ina son ki." Da sauri ta girgiza mai kai. Hakan yasa ya ce, "Please be my wife. Kin ji, Joel? Na kamu da tsananin son ki. Will you be mine forever?" Da sauri ta girgiza mai kai, kanta a ƙasa. Ɗan lumshe ido yayi ya buɗe su kaɗan ya ɗaura su a kanta ya ce, "An miki miji ne? Are you engaged?" Da sauri ta gyaɗa mai kai don kawai ya rabu da ita. Tsayawa yayi cak yana kallon ta sosai. Ya ji zuciyar shi tana ta mai wani irin zafi kamar an watsa mai rushin wuta. A hankali ya ce, "Sai sa ba za ki aure ni ba? Because you are engaged?" Gyaɗa mai kai ta sake yi da sauri. Da sauri ya lumshe ido yana ƙoƙarin saita bugun heart ɗin shi. Kafin a hankali ya buɗe su ya ɗaura su kan kanta, idanun sun kaɗa sun yi ja. Cikin wani irin harsh voice ya ce, "Ba za ki aure shi ba. And if you do, sai na kashe shi. Ko ma wa kika aura, I will kill him." Da sauri ta kalle yadda ta ga idanun shi sun canza kala, yasa ta saukar da idanunta ƙasa ta fara karanto addu'a. Wannan wani irin mutum ne Allah ya haɗa ta da shi? A hankali ya saki hannayenta ya ce, "You are my wife, Amatullah. Ki faɗa ma kowa haka an za ki gani sai na aure ki." Ringing da wayar shi ya sa ya shiru, ya ciro wayar daga aljihun shi yana kallo. Ganin baƙuwar namba ce ya sa ya ɗauka ba tare da ya magana ba, ya kara wayan a kunnen shi. Daga ta can ɓangaren aka ce, "Umar Faruk Abdullahi mai kaji ke magana. I'm at the hospital reception da ka tura mana address ɗin." A hankali ya miƙe tsaye yana kallon yadda take hawaye ya ce, "Okay, I'm coming." Katse wayar ya kalle ta a hankali ya ƙarasa jikin gadon ya wani irin fisgo ta tsaye. Sai da ta yi ƙara, "Wayyo mama!" Sa ta yi a jikin shi ya cupping face ɗinta yana wani irin kallon fuskarta. Ita ma kallon shi take dan a yanda ya riƙe fuskarta dole ta kalle shi. A hankali ya ɗaura forehead ɗin shi kan nata yana breathing fast fast kamar yanda take yi ita ma kamar za ta suma. Cikin wani irin voice mai taushi da zafi ya ce, "You are Mrs. Abid Amatullah." Dan sassauta riƙon da ya mata ya yi kafin a hankali ya hugging ɗinta so tight, ya sa kanta a ƙirjin shi ya hugging nata well. Limshe ido salati kawai take tunda take ba taɓa hugging namiji in her life ba. Gidansu ma gabaki ɗayan yaran babanta mata ne, sai ya Faruk da yake ɗan ƙanin Abba, a maganan kirki ma bai taɓa haɗa ta da shi ba. Bayan ta ya shafa kafin ya ma soft soft virgin gashinta kiss. A hankali ya cusa hancin shi a gashin cikin wani irin murya da ta kasa gane kuka yake ko me yake oho ya ce, "I love you, Amatullah my jewel." Shiru yayi ya cusa hancin shi cikin gashin yana shaƙan ƙamshin ruwa da yake hannun shi. Da yake idanun shi sun yi ja sosai. Ya kai kusan 2 minutes sannan ya sake ta. Don sosai yake jin yadda hawayenta suke jiƙa mai gaban riga. Kallon idanunta yayi da ya ga har sun kumbura sun ɓaci da hawaye. Ya kai yatsa shi ya sharce mata hawayen da take. Ya ce, "I'm sorry for hugging you. I could control my emotions and I feel better da na yi hakan." Kasa sakin ta yayi, shi kanshi ya rasa wani irin so yake mata. He just don't wanna let her go. Wani irin baƙin ciki yake ji idan ya tuna an zo tafiya da ita. He just don't want this moment to end. Bai taɓa sanin haka ake ji when you are in love ba. Sake hugging ɗinta yayi a karo na biyu duk da yadda take ƙoƙarin ta ƙwace, ƙin bata chance ɗin yayi. Da murmushi ta da muryan shi da ta yi rauni sosai ya ce, "Please stop crying, Joel. Your dad told me a Kano kuke. I will come. Keep yourself for me. For me I'm you." Sakin ta yi a hankali ya ciro handkerchief daga aljihun shi ya share mata hawayen da ya gama wanke mata fuska kafin a hankali ya bending over ya kama forehead ɗinta light kiss ya yi shiru ba tare da ya janye bakin shi daga kan forehead ɗinta ba. Yana sauraron yadda take kuka cikin wani irin cool calm voice da ke nan can ciki ya ce, "I love you so much, Amatullah. Your brother is here."
Bari na shigo da shi. Janye bakin shi a hankali, idanun shi sun yi jajir. Shi kanshi bai ma san santa ya shige shi haka ba. Bai taɓa sanin kana iya son mutum jiya yau son ya ƙaru ba. A hankali ya juya ya fita daga ɗakin tare da rufe mata ƙofa. Fashewa ta da wani irin shegen kuka, idanunta sun yi jajir. A reception ya ga Faruk tsaye yana danna waya, yana sanye da complete kayan soji da ya ƙara mai kyau da kwarjini. Hannun shi riƙe da waya yana dannawa. Dialing number da ya ɗaya kiran shi da shi back yayi yana kallon sojan da ya ji a ran shi shine. Ringing wayan Faruk yayi, a hakan yasa ya ɗago kai neman mai kiran shi. Haɗa ido suka yi suka ma junansu kallon kallo kafin Abid ya ɗaga wayar shi da yayi dialing number shi ya nuna mai. Shi ma daga ɗaga wayan yayi ya nuna mai, hakan yasa suka ɗan yi murmushi. Faruk ya ƙaraso wajen yana jan jakan, ya miƙa mai hannu ya ce, "Thanks. We appreciate your hospitality." Murmushi kawai Abid yayi ya ce, "Let's go." Ya gaba, Faruk biye da shi a baya. Buɗe ƙofar da aka yi yasa ta ɗago kai da sauri. Ya Faruk ne ya shigo ɗakin sanye da kayan sojojinsa da suka mai kyau sosai, ya wani irin kafe ta da idanu yana kallon ta. Ita ma kallon shi take a hankali kafin ta ɗauke kai. A hankali ya tako ya zo gaban gadon, shi kuma Abid ya tsaya jikin ƙofa yana kallon su. Tsayawa ya a gabanta, ya sauke babban bag ɗin hannun shi a gefe yana kallon ta. Murya can ƙasa ya ce, "Ya jikin?" Gyaɗa mai kai ta ba tare da ta yi magana ba, hakan ya sa ya yi shiru yana sake kallon ta yana nazarin idanunta da suka kumbura sosai. A hankali ya ce, "Why are you crying? Me ke miki ciwo?" Hannunta da aka sa mata drip da aka cire ta nuna mai, ta ce, "Zafi yake min." Hannun shi ya miƙa ya karɓi hannun yana kallon wajen da ya ɗan kumbura. Daidai lokacin aka buɗe ƙofar ɗakin aka shigo. Nurse ne da dakta. Sanar da kanta ta yi. Dakta ya ƙaraso jikin gadon ya ce, "My patient ta ƙosa ta tafi gida." Ya yi magana yana gyara stethoscope ɗin jikin shi, ya duba ta sannan ya cire yana murmushi ya ce, "Good to go." Ya karɓi file ɗinta daga hannun nurse, ya yi ‘yan rubuce-rubucen shi na discharge summary, sannan ya mata prescribe maganin da za a siya mata. Karɓa Faruk ya yi, sannan dakta ya musu sallama ya fita daga ɗakin, nurse biye da shi. Jakar hannun shi Aliyu ya buɗe ya ciro mata dogon hijabin ta baby pink ya miƙa mata. Da sauri ta karɓa ta saka hijabin a zaune, ba ƙaramin kyau ya mata ba hijabin mai hula da kuma hannu. Glasses ɗinta ya miƙa mata, ta karɓa ta saka a hankali. Ya bata wani flat shoe na cikin jakanta ta sa. Sosai Abid ke wani irin kallonta don ta mai wani irin mugun kyau. Haɗa jakan Faruk ya riƙe ya miƙa mata hannu. Kallon shi ta ɗanyi kafin ta saukar da kanta ƙasa, ta miƙa hannunta da ke rawa ta riƙe shi, sannan ta sauko daga gadon a hankali kaman mai tsoron saukowa. Juyawa Faruk ya yi da murmushi kan fuskar shi ya miƙa ma Abid hannu ya ce, "Thank you so much. Abba ya ce a miƙa gaisuwar shi. Allah ya bada lada. Mun gode da ɗawainiya." Murmushi ya mai ya bashi hannun ya ce, "Ba komai. Ina za ku yanzu?" Ɗan shiru Faruk ya yi kafin ya ce, "We are going home. Abba ya ce na dawo da ita gida straight, ba za ta koma gidan bikin ba. Airport za mu yanzu." Da sauri ya ce, "I can't drop you guys." Ɗan murmushi ya ce, "No, you don't have to worry. Taxi na jira na a waje. Thank you so much." Gyaɗa mai kai yayi a hankali yana ɗan satan kallon Hamida da kanta ke ƙasa har lokacin. Hannu Faruk ya sa ya buɗe ƙofan ya sa kai ya fice yana riƙe da ita. Sosai ya ji zuciyar shi na wani irin breaking. Yana kallon ta hoping ko za ta ɗago kanta su haɗa ido. Ya zuba hannayen shi a aljihu, amma har suka fice daga ɗakin bata ɗago kanta ba. Wani irin jingina yayi da bango ya lumshe ido, zuciyar shi na mai so heavy, wani iri yake ji da bai taɓa ji ba in his life. Kasa daurewa ya buɗe idanun shi da wani irin sauri ya ja ƙofar ya buɗe ya fita daga ɗakin har da ɗan gudun shi. He wanna see her one last time. Ya fita. Buɗe ƙofar reception ɗin yayi ya tsaya akan stairs ɗin wajen daidai lokacin Faruk ya buɗe mata bayan motar da za ta shiga. Da sauri ya ƙwala mata kira, "Amatullah!" Da sauri daga ita har Faruk suka waigo. Haɗa ido yayi da ita, ƙirjin shi na wani irin suya. A hankali ya sakin mata wani irin murmushi mai ciwo ya ɗaga mata hannu alamun bye. Da sauri ta ɗauke kai ta shiga cikin mota tana wasa da bakin hijabinta. Faruk ya rufe ƙofar ya juyo mai murmushi ya ɗaga mai hannu. Ya shiga gaban motar, mai taxi ɗin ya ja motar suka tafi suka bar haraban asibitin. Motar ya bi da ido, zuciyar shi na mai wani irin rawa-rawa har sai da ya daina hango motar ya lumshe ido. A hankali ya buɗe idon ya sauka daga ya wuce ya shiga motar shi ya kifa jikin kujera ya kai kusan 3 minutes kafin ya ɗago ya tada motar ya ja ya bar asibitin da ƙyar. Ihun da ya cika gidan Da shi ya sa mami ta farka daga baccin da take firgit da salati. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abi, Abi!" Firgit magidancin da akalla zai kai shekaru 60 shi ma ya farka yana kallon ta. Yanda mami ta firgice tana ƙoƙarin zura slippers ya sa shi ma sauka daga kan gadon kafin ma ya sa nashi bathroom slippers ɗin har mami ta fice daga ɗakin. Da sauri ta fita ta ɗakin ta buɗe da ke facing nasu. Wutan ɗakin a kashe, sai ihu yake yana kuka. Da sauri mami ta kunna wutar ɗakin ta kan gadon, yana kwance sai ihu yake yana juye-juye yana kuka idanun shi a rufe. Da sauri ta ƙarasa jikin gadon ta zauna tana bubbuga shi. "Son, son, Adil, Adil!" Da sauri baban nasu ya ƙaraso ya zauna ta wuraren kan shi, ya sa hannu ya ɗago shi a hankali yana kiran sunan shi shi ma. "Adil!" Ganin bai buɗe ido ba har lokacin, wani irin kuka yake, ya sa ya nuna ma mami bottle water shi da ake ajiye mai a gefen bed dan yana tashi ya sha ruwa cikin dare. Da sauri mami ta ɗauka ta buɗe, hannun shi ya miƙa mata ta zuba mai ruwan kaɗan ya shafa mai a fuska yana kiran sunan shi. "Adil, Adil!" Buɗe idanun shi yayi yana kallon ko ina na ɗakin yana jujjuya idanun shi. Da sauri mami ta matso kusa da shi ta kama hannun shi ta ce, "I'm here, son. Menene? Me kake so yi? Me ke maka ciwo? Tell me." Tashi yayi daga jikin Abi ya faɗa jikin mami ya saki kuka ya rirriƙe ta. Kan shi na rawa yana kuka sosai. Shafa mai kai kan shi da ta ji yayi zafi ta shiga yi ta ma kasa magana saboda yanda gabanta ke faɗuwa. Tsugunnawa Abi yayi a gaban su bayan ya sauka daga gadon. Ya shafa kanshi yana kallon fuskar shi yanda yake kuka a shagwaɓe. Cikin lallashi yace, "It's okay. Are you missing Abi? Ya zancen ya dawo gobe, okay? Zan ce ya dawo gobe, okay?" Fashewa yayi da kuka sosai har da shishshika. Ya riƙe mami gamgam yana girgiza kai. Shafa kan shi mami tayi ta ɗago shi. Handkerchief ɗin shi Abi ya miƙa mata ta karɓa ta share mai wuyan shi da fuskar shi tace, "Menene? Mafarki kai? Why are you crying like this? Tell me, menene?" Cikin kuka sosai kan shi na rawa ya ce, "She, she." Da sauri mami ta ce, "She? Wace ce she? Menene kuma she, Adil?" Fashewa ya sake yi da kuka ya ce, "Mami, I want to see her. Take me to her." Abi ya kalli baban nasu yana kuka sosai ya ce, "Abi, Abi, take me to her." Da sauri mami ta ce, "Wane Adil? Wa za mu kai ka wurinta? Who are you talking about?" Fashewa ya da wani irin kuka yana jan rigar mami cikin kuka sosai ya ce, "She." Hawaye mami ta share tana goge mai nashi ta ce, "Kaga Adil, dan Allah ka daina kukan nan, it's not good for you. You had a dream, I guess. Ba mu san me waye shi ba, but za mu yi addu'a ko, my son?" Maƙe mata kafaɗa yana kuka sosai yana wani irin nishi yana maƙe mata kafaɗa yana tura mami yana komawa baya. Ganin haka yasa Abi ya hau gadon yana kama shi, ganin yana neman buga kanshi ya ce, "Adil, come. A ina she ɗin take? To mu kai ka wurinta. Why are you looking for her? Daina fushi, za mu kai ka wurinta. Faɗa min, who is she? My boy." Cikin wani irin kuka yana kallon Abi da idanun shi da suka yi ja yana lullumshe ido ya ce, "She, Abi, she, she, Abi, I want to see her." Da sauri Abi ya ce, "To daina kuka, za ka ganta, za mu je, but sai ka sha magani sai mu je wurin she ɗin. Za ka sha aiko?" Da sauri gyaɗa mai kai. Abi yana dafa kanshi da ke mai wani irin ciwo yana lullumshe ido. Kanshi na ƙoƙarin tunano mafarkin da ya gama yi yanzun nan. Fuskar Hamida ya gani ta zo ɗakin ta tsaya a bayan labule. Shi kuma yana kan gado yana buga game ɗin race a waya. Dan buɗe labulen tayi kaɗan ta ƙwala mai kira tana dariya sosai. "Adil!" Da sauri ya ɗago kanshi amma sai ta koma bayan labulen. Bai ga fuskar ta ba, maƙe mata kafaɗa ya sake ya ƙi tasowa ya ci gaba da sake leƙowa tayi tana dariya sosai ta kira shi. "Adil!" Da sauri ya ɗago kai da gudu ta ƙara ɓuya a bayan labule. A hankali ya ijiye wayan ya tashi daga gadon. Kanshi na rawa yana sanye da clean white T-shirt don shi mayen white ne, baya yadda ya sa wani kaya ko mami ta bashi in ba white riga ba da wani fine common flag three-quarter da ya tsaya mai a gaban gwiwa kaɗan. Ƙafan shi sanye da slippers white ya taho kanshi na rawa, bakin shi na zubar da miyau, yana ɗan lanƙwasa kai yana leƙen labulen yana turo baki kamar mai shirin yin faɗa, yana hararar labulen kamar ɗan yaro ya ce, "Who are you?" Maƙe mai kafaɗa ta ta cikin labulen ta ce, "Oh, find me and know me, Adil." Ci gaba da tafiya yayi har ya ƙaraso jikin labulen yana hararar labulen. Ya sa hannu ya ja labulen da ƙarfi da gudu tana dariya sosai ta juya za ta gudu ya damƙo hannunta. Ɗan juyowa ta kaɗan ta kalle shi. One side Ɗin fuskar ta ya gani tana sanye da glass fari. Zai yi magana ya ga ta fisge hannunta ta gudu da gudu, shi ma ya bi ta, amma ko da ya fito har ya sauko ƙasa bai ganta ba. Hakan ya sa ya dinga kuka cikin mafarkin yana neman ta. Suna kaiwa airport ya biya musu kuɗin komi, suka jira kafin su yi boarding flight ɗinsu. Tana riƙe da hannun Faruk gam tana ɓaɓɓoye fuska. A haka har suka iso Kano, saukowa suka yi suka shiga taxi da zai kai su gida. Sosai ta ji hankalinta ya wani irin kwanta da ta gansa a unguwansu, sai murmushi take tana kallon unguwansu. Ta mirror Faruk ke kallon fuskar ta yadda take murmushi tana kallon hanya. Suna fakin a ƙofar gidansu, da sauri ta buɗe ƙofar motar ta fita. Mama ce kaɗai a tsakar gida da matan da ke zuwa musu wanka. Wani irin murmushi ta yi ta ƙwala mata kira, "Mama!" Da sauri mama ta juyo jin muryar Hamida. Wani irin gudu Hamida ta yi ta je ta faɗa jikinta tana dariya a hankali yadda take yi cikin jin daɗi da tsananin farin ciki. Mama ta wani irin rungume ta ce, "Ke da waye ne, Hamida?" Ta maganar tana ciro ta daga jikinta don ta ji tsoron ganinta kamar an jeho ta. Ko kaɗan bata san Abba ya ce Faruk ya je ya ɗauko ta ba jiya da daddare ba. Tana jikinta rungume da ita ta ce, "Yaya Faruk ya zo ya ɗauko ni fa, mamanmu." Daidai lokacin Faruk ya shigo gidan riƙe da jakanta. Murmushi mama ta yi ta ce, "To ai sai ki je ki gaishe da kakanku ko ki zo." Ta sake ta tana kallon Faruk da ke ƙarasowa wajen riƙe da jakanta ta ce, "Sannu soja, shine ta barka da jakan ko?" A hankali ya ijiye gaba jakan a gaban mama, kan shi a ƙasa ya ce, "Ina kwana, mama?" Sakin mama Hamida ta yi ta hanyar sasan kaka. A hankali ta turo ƙofar ta shiga tana kallon ko ina, ta yi sallama cikin ɗaga murya kaka ta ce, "Hamida, Hamida, ai ni tun ranar da zaki tafi na ce sai kin san me kika yi, sai kin san me kika yi, me kika shirya, sai kin san kirsa da kisisina da zaki haɗa ki dawo garin nan. Hamida, anya ba zan kira miki na malamai a zo a miki ruƙiyya ba? Ina ga aljanu gare ki fa." Dan turo baki ta yi ta samu waje ta zauna nesa da ita tana wasa da bakin hijabinta kamar ba da ita ake magana ba. Zaro ido kaka ta yi ta ce, "Ni kika maida makaukaciya, ina magana kin mun banza?" Daidai lokacin Faruk ya shigo ɗakin, watsa mata harara ya ce, "Ke tsohuwar nan kin cika ihu. Please, ina da ciwon kai yau, ki yi shiru please." Yayi magana yana ƙarasawa wajen fridge ɗin da ke falon. Bin shi da kallo kaka ta yi baki a buɗe. Hakan ya sa Hamida ta rufe bakinta da hijab tana dariya can ƙasa ƙasa. Juyowa kaka ta yi ta kalle ta ranta a ɓace ta ce, "Dan gidanku dariya kike mani?" Da sauri ta girgiza kai still tana dariya can ciki gudun kar ta ji tana kare bakinta da hijabi. Daidai lokacin shi ma Faruk ya dawo riƙe da bottle water ya zauna a gefen kaka. Zai buɗe bottle water duk duka ta ɗaka mai a baya. Da sauri ya kalle ta cikin fushi ya ce, "Ouch, wai old lady nan me haka ne kike duka na a gaban yara?" Kaman kaka za ta yi kuka ta nuna kanta ta ce, "Ka fara kira na da wannan yaren Yahudancin ko, Faruku? To wallahi ubanku ya dawo sai na faɗa mai cin mutuncin da kuke shigowa har sasa na kuke mani. Ku tashi ku fita, ku tashi ku fita na ce, kuma ba ni ruwan gora na saurayin Zainabu ya kawo min su kusan katan 5. Ba ni," ta faɗa ɓacin rai tana miƙa hannu za ta karɓi ruwan. Tsaki yayi ya ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya yana shan ruwan shi. A hankali kaka ta saki baki tana kallon shi ta ce, "Ai shikenan ka sha wuta, shege ɗan buhun uba." Fashewa da dariya Hamida ta yi da ya sa Faruk saukar da ruwan daga bakin shi ya watsa mata wani mugun kallo. Da sauri ta tashi ta fita daga ɗakin da gudun ta yi bita da kallo. Hararan ƙofar kaka ta ce, "Ja'irar yarinya, ai wallahi Faruk ban so ka je ka ɗauko ta ba. So ne jiya da Sama'ila na ma maganan ka ce aiki za ka. Ba ga ta nan ba ras, ba ta yi ma kama da wacce ta faɗa ruwa ba." Juyowa kaka ta yi ta kalle shi daidai ya ajiye ruwan a ƙasa ta ce, "Ka je gurin mamanka ne yau?" Girgiza mata kai yayi yana yatsuna fuska ya ce, "Sai an jima da yamma, yanzu aiki zan tafi." Washe mai baki tayi tana ƙara matsowa kusa da shi tana murmushi ta ce, "Faruku na, wai har yanzu ba a yi albashin ba ne? Ka min alƙawarin 20,000 fa." Hararan ta ya ce, "Jiya a gabana Abba ya baki 30,000. Ko me kike yi da kuɗi ne haka?" Sake matsowa kusa da shi tayi kamar za ta yi gulma ta ce, Na rantse maka Faruku, adashe nake yi. Tara kuɗin bikin Hamida nake." Wani irin kallo ya mata ya ce, "Wace Hamida?" Baki ta buɗe ta ce, "Ka ga min iskanci? Muna da wata Hamida a gidan nan ne bayan wannan Hamida da ta fita daga ɗaki na yanzu?" Cikin ɗaura fuska ya ce, "Yaushe ta yi saurayi?" Sake matsowa ta yi kusa da shi kamar wacce ke shirin yin gulma ta ce, "A'a, kai ma dai ka san ko mashinshini Hamida ba ta da shi ko? Amma so nake ka bani kuɗin duk na haɗa ne ta zubin adashi ina tari ina ma bikinta tari. Ka san Hamida 'yar wajena ce, ita ce mai sunana fa. Kaga shegen faɗan nan da nake mata, wallahi so nake ta canja ne tun ba ta yi gadon halina ba, bata ci sunana da aka bata ba, amma da zaran ta canza za mu zo mu fara shiri sosai.
Na ma tuna, bari na je sasan su. Haɗo kayanta za ta yi ta dawo sashin nan ma yau ɗin nan. Shiru ta yi tana nazarin yanayin fuskan shi yanda ya yi kini-kini da rai. Ta ce, "Kai kuma lafiyanka? Na ga kai wani iri." Ya tsina fuska ya ce, "I'm fine." Ya miƙe tsaye yana gyara kayan jikin shi ya ce, "Na tafi aiki." Tashi ta ce, "Mu je na raka ka. Kaɗan taho min da ‘'yar kazar da ‘yar baƙar ledar kaji in za ka dawo. Tunda su Zainaba da Ayush suka bar gidan da yunwa nake kwana Faruku." Hararanta yayi yana ji kamar ya buge ta ƙiri-ƙiri sai kaka ta buɗe ido tana ƙarya. Dariya ta yi sosai ganin yadda yake kallonta ta ce, "Ba wai yunwan abinci ba, na kayan kwaɗayi. Idan ka dawo ka zo ka bani kuɗin aiko. Ba zan yi barci ba, zan jira ka." Hararanta yayi ya juya zai fita, hannun shi da ta damƙe ta ce, "Idan ubanka sai ka bani. Dan ma ina lallaɓa ka." Kaman zai yi kuka ya kalli yadda ta damƙe well iron uniform ɗin shi ya ce, "Na ji, in na dawo zan baki, ki saken to." Sakin shi tayi tana dariya ta dungure mai kai ta ce, "Ja'iri, bari ma ubanku ya dawo yau zan mishi magana auren ka ne wallahi, ko ka fito da mata ko na je ƙauye na haɗa ka da ƴar aminiya ta Iyami." Tsaki yayi tsabagen takaici, bai ma tsaya ya bata amsa ba. Ya wuce ya fita daga sashen, da sauri ta bi bayan shi amma har yayi gaba wajen gate. Hakan ya sa ta yi tsaki ta wuce part ɗin su Hamida. Da sallama ta shiga falon su Hamida, ta gani zaune a falon tana cin indomie da ta dafa da boiling egg tana kallon Zee World. Tana ganin kaka ta yi murmushi tana sanar da kai. Hararanta kaka ta ce, "Aikin kenan ki zauna ke kaɗai a wuri babu kowa shine burinki a duniya, miskilar banza. Ni ina mamarki?" Daidai lokacin mama ta fito daga kicin riƙe da tire da ta ɗebo wake don gyarawa za ta yi. Tana ganin kaka ta yi murmushi ta ce, "Yau Umma a shashin mu?" Da sauri kaka ta ce, "I, na zo ne ki haɗa ma ‘yarki kaya, sasana za ta koma za ta dawo." Turo baki Hamida ta yi tana tauna abincin da ke bakinta a hankali. Kaka ta kalle ta ta ce, "Ahab, ai sai dai ki mutu in gaya maki yarinya, yaushe za su koma ma makaranta? Ya ma sunan hutun da suka je?" Murmushi mama ta yi tana ƙara shigowa cikin falon ta ce, "Mid semester break." Da sauri kaka ta ce, "Yauwa shi, yaushe za ku koma ke?" Ta yi maganan tana kallon Hamida da ke cin abincinta. Ɗan turo baki ta yi ta ce, "Ranar Monday." Kwafa kaka ta yi ta ce, "Saura wannan karan ma ki kwaso 0-0 a makarantar kamar na wancan karan. Wallahi ce ma Sama'ila zan yi, ba zai ƙara kashe miki ko da sile 5 a makarantar ba. Aure za mu miki, in ya ƙi kuma ni da kaina zan aurar da ke." Da sauri ta kalli kaka. Gyaɗa mata kai ta yi ta ce, "I, kin ji ni da kyau, wallahi aure zan sa a miki in har wannan karan ma kin faɗi kamar wancan. Tunda ke dai ba za ki saki ranki ki jona mutane ki koyi abu ba. Ba nan nan Zainaba ke zuwa makaranta karatu ba, banda ke malami na koya muku abu kina kakkara fuska ki kasa kallon allo. Yo to menene amfani Sama'ila yayi ta ɓata kuɗi a kanki har shekara 4? Ke ma kin san na so ke da Zainab da Ayush da kuna gama sakandare a aurar da ku, amma kuma sai na zo na haƙura da Sama'ila ya nuna min yana so ku yi karatu. Amma kam wannan karan bala'i zan yi da shi, don wallahi ba zan bari ɗan kuɗin da yake samu a sai da kaji fa jama'a ya zo yana ɓata su a kanki ba, don asara ce. Da a ce ni ne ya ba ma uban kuɗaɗen da na san me na yi da shi. Kuma Allah kai mu Monday, ni nan da kaina zan kai ki har Bayero in ce wa malamin ku wallahi ya zane min ki tunda kin ƙi mai da hankali ki yi karatu." Ta yi shiru tana kallon Hamidan da ta ɗaura hannu a fuska tana share hawaye. Tsaki ta yi ta kalli mama da ta zauna kan kujera ta fara gyaran wakenta. Ita yanzu bala'in kaka baya damunta don tsufa ce ya mata yawa. Cikin masifa ta ce, "Ai cewa na yi ki bar gyaran waken nan." Ki tasa ƙeyanta ta je ɗakin su ta ciro kayanta daga sif ɗinsu. "Na Zainab da Ihsan kawai za ku bari a sif ɗin. Ta tattaro ta dawo sasana. Na riga na share ɗakin da zan bata ta tas. Allah kuma ya kai mu Monday. Za ki gani zan kai ki makaranta. Na rantse miki sai na sa malamin ajin ku ya miki bulala 10. Hala hakan zai sa ki fara karatu. Ki ci jarabawa da kyau. Ki ga fa tun da suka yi hutun nan ban ga ta buɗe littafi ba fa. Kullum tana naƙe a ɗakin su, daga ta ci sai ta yi bacci, sai shegen bacci kamar kaza. Ki ajiye kwanon nan, kwanon wannan tsutsar kamfanin duk su ke sa ki baki da kyan gani. Yarinya ta ci tuwon dawa da miya kalkashi, abinci mai gina jiki ba za ta ci ba sai tsutsar kamfani." Murmushi mama ta ce, "Kaka, indomin ce ba tsutsan kamfani ba." To masu sauraron mu, a nan za mu dakata.
Sai kuma idan Allah ya kai mu za ku ji mu tare da ci gaban littafin in bani insha Allahu. Ni Mama Muhibbat ke ce muku mu wuni lafiya.